Siyasa a yau daga tashar Kahuhu Arewa TV. A labari da yake ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta, za ku ji cewa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala ta jihar Kano, wato Honorable Sani Aliyu, wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ya fice daga tafiyar Kwankwasiyya, inda ya bayyana a matsayin tafiyar ƙarya, yaudara da cin amana.
Muhimmanci shine daga yau a shaida ni Aliyu Sani Madaki gaskiya ne wannan na daina harkar Kwankwasi. A shaida ni Aliyu Sani Madaki daga yau na daina harkar Kwankwasi.
Jan hankalin gwamnan jihar Kano da cewar gwamnan Kano Abba Kabir Yusuf mutumin kirki ne, ina gaya masa ya tsaya da ƙafarsa, domin wallahi idan bai tsaya da ƙafarsa ba za a yi masa shara. Inda kuma sauran 'yan Kwankwasiyya suke ci gaba da yaɗa manufofinsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A labaran siyasar Najeriya da muke tafa da shi, za ku ji cewa shahararren ɗan siyasar nan na Kwankwasiyya, wato Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala kuma jigo a tafiyar Kwankwasiyya, ya fice daga tafiyar, inda ya bayyana ta a matsayin ƙarya da yaudara da cin amana. Ko me ya kunno kai tsakanin Kwankwasiyyar bacin gama ba a daɗe da gama cece-kuce da sakataren gwamnati ba, inda kuma aka ga ɓangaren Kawu Sumaila shi ma kamar ana ɗan samun saɓani a tsakaninsu. Inda Aliyu Madakin Gini ya ce mu fito mu gaya wa kanmu gaskiya, ba a yin siyasa a haka. A ce gwamna an zaɓe shi, sannan kuma wani shi ma gwamna ne. Babu inda hakan ta taɓa yiwuwa a Najeriya, kuma yin hakan kamar murƙushe dimokuraɗiyya ne. Aliyu Madakin Gini dai ana zargin cewa kamar abin da ya haɗa su da Kwankwasiyya, ba a ba shi ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Dala a matsayin yaronsa ba, wanda shi ma sakataren gwamnati Baffa Bichi shi ma abin da ya haɗa su rigima da Kwankwasiyyar kenan. Ko me hakan yake nufi? A'a, Kwankwasiyya ƙungiya ce ko ko jam'iyya? A'a, ko kuwa duk gabaki ɗaya za a taru ne a ƙarƙashin Madugu, shi ne ɗan majalisa, shi ne ciyaman kuma shi ne gwamna. Duk da dai cewa Kwankwaso shi ne jigon duk wani ɗan Kwankwasiyya, wanda dalilinsa ne duk wani mai muƙami ya samu muƙami. An ji cewar jaridun Najeriya, musamman jaridar Punch, ta rawaito cewa Kwankwaso kusan ana zaɓar NNPP ne saboda shi. Amma inda waɗansu 'yan siyasa suke ba shi shawara kan cewa ya kamata ya ja girmansa ya bar yara su yi zamaninsu, wanda a zamaninsa ko shawara ba a ba shi. To a wanne dalili a yanzu zai zo ya shiga zamanin waɗansu? Duk da dai cewa ya taɓuka wajen taimakawa wajen ɗora yaransa a matsayin kujerun muƙaman siyasa, amma bai kamata ya shigo cikin gida ya ce kuma ga yadda za ku dinga yi ba. Wannan tamkar keta hakkin ɗan adam ne a siyasance. Aliyu Madakin Gini dai abin ya ba mutane mamaki, wanda an jima da ganin cewa ya aje jar hula ya sa hularsa normal, inda babu jimawa aka hangi Ɗan Bilki Kwamanda ya yi posting a shafinsa na Facebook inda yake cewa ni dai na san Aliyu ba timi ba ne. Wannan dai rigima ta daɗe tana yamutsa hazo tsakanin Ɗan Bilki Kwamanda da 'yan Kwankwasiyya, inda yake yawan nuna cewa bai kamata a ce direban mota daban mai nuna masa hanya daban ba. Wannan dai dambarwa ta ci gaba da yamutsuwa ba ci ga rigima da take tsakanin NNPP da APC. A yanzu ko mutane suna ganin babbar ɓaraka ce idan dai Kwankwason bai yi da gaske ba, to wankin hula zai iya kai su dare. Sai mun haɗu a bidiyonmu na gaba, kar ku manta da sharing ɗin bidiyonmu a zuwa da 'yan uwa ga abokan arziki. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyonmu na gaba.